الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 10 na majalis tafsirul Qur'an da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya ƙara mana albarkacin wannan wata a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, kuma ta yi daidai da 22 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 41 a cikin Suratul Furqan. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi daidai gwargwado. Akwai wannan da tambaya ta farko, wani ya ce: "Assalamu alaikum Sheikh, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Please, tambaya ta ita ce, menene matsayin matar auren da mijinta zai yi duk ɗawainiyar gidansa, kamar bayar da ci da sha, kula da al'amura na yaranta da gida, amma ta zanto ba ta amma ta zamanto ratayayya, ba a ba ta haƙƙin aurenta kimanin shekara 5? Don Allah tana so ta san matsayinta kuma a yi masa nasiha idan baya buƙatar ta da rayuwar auren, don Allah ya sauwaƙe mata, tunda yana da wata matar da yaran, don gudun kada ta shiga wani hali ko ta saba wa Allah. Na gode." Wannan yana daga cikin wato shiga cikin haƙƙi, yana daga cikin al'idrar, cutarwa, yana daga cikin cutarwa da yake ba ma mace haƙƙin ta nemi a gusar da wannan cuta daga gare ta, ta hanyar a tilasta shi ya dawo ya rinka mu'amalar aure da ita ta fuskar wato hukuncin kotu, hukuncin shari'a, ko kuma a tilasta shi ya sake ta. Bal alkali ma yana iya ba ta izini ta saki kanta idan cutar tasa ta bayyana kuma ya ƙi ya ɗauki wani mataki na maganin cutar. Sai dai ba wai kawai mujarradin rashin alaƙar auren yake ba da wannan dama ba. Idan tare da wannan rashin ba ta haƙƙinta na auratayya, ta ga za ta wato ta yi haƙuri, kuma wannan ba zai sa ta a cikin halin da take jin tsoron saɓon Allah ba, to wannan ba za a ɗauke shi a abin da za ta iya tsayawa ta yi ƙiyami da shi ba, ta nemi wato a kawo mata mafita. Amma idan har tana jin tsoron cewar ci gaba da ƙyale ta da yake yi zai sanya ta ta fada cikin saɓon Allah, ta fada cikin zina, to wannan ya zamanto cutarwa, ya zamanto al'idrar, kuma yana ba ta zaɓin a kawo ƙarshen auren. Kuma Allah, duk wanda yake cutar da iyalinsa, to wannan yana saba ma umarnin Allah. Allah ta'ala ya ce: "Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin." Kada wato ku cutar da su don ku takura musu, ku uzura musu. Allah ya hana wannan cutarwa. Allah shi zamantakewar auratayya shine imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe mace da hanya wadda take wato yardadda a cikin shari'a, ko kuma ka rabu da ita rabuwa da ihsani, wato rabuwa bisa kyautayi, bisa kyautatawa, don ya zamanto cewar alaƙar da aka samu ta aure alaƙa ce ta soyayya, ta haɗuwa don a samu zurriya, a samu dangantaka ta surkunta. To in za a rabu, a yi rabuwa bi ihsan, da ihsani da kyautatawa, Yanda wannan alaƙar wadda ke ɗaya daga cikin sabubban sada zumunci ne za ta yi saura. Wannan shine wajibi akan mazaje. Saboda haka mazaje ya kamata su kula, mace tana da haƙƙi ba kawai a ciyar da ita a tufatar da ita ba, tana da haƙƙin a katange ta, a tsare ta daga ta je ta saba ma Allah. Wannan ɗaya daga cikin fa'idojin aure da ake kawowa wanda yake nuna aure ibada ne, shine wannan, cewa mutumin da ya aure ya katange mace, wato ya tsare ta daga ta je ta fada cikin aikata sabo. To idan mutum ya san cewar ba zai iya wa matarsa wannan ba, to wajibi ne ya ba ta damar ta tafi ta je ta sake wani auren, bisa ta zauna a cikin halin da za ta rinka saba ma Allah. Wannan wajibi ne. Idan kuma ya ci gaba da zama da ita a haka, to yana cikin saban Allah ne don yana cutar da ita. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da kariya ko ta ina da kai da majabakinka, amin. Malam, a tafsirin jiya suwaye ashabun ras? Kuma dan Allah ina roƙon addu'ar malam da ta 'yan uwa ɗalibai kan halin da nake ciki. Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya. To Allah ya kawo maka mafita, mu ma Allah ya kawo mana mafita duk baki ɗayan mu, Allah kuma ya shigar da mu cikin rahamarsa. Ashabun ras, wato malamai sun yi saɓani a kansu. Waɗansu sun ce wata ƙabila ce daga ƙabilun Yahuda, Samudawa. Waɗansu kuma sun ce daga cikin mutanen Annabi Shu'aib ne. Waɗansu kuma suka ce a Yaman aka yi su. A maganganu ne na malaman tafsiri wanda babu wani abu wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani hadisi da ya fassara su wane ne ashabur ras. Amma tare da cewa ar-ras a larabci ana nufin rijiya, ana nufin rijiya. Saboda haka shi yasa masu yawa yawan masu tafsiri sai su ce mutanen wani gari ne da yake bakin rijiya, wanda Allah ya turo musu da annabi, suka karyata shi, suka kashe annabin nasu, kuma Allah ya azabtar da su. Amma wane ne annabin nasu? To wannan babu nassi da ya zo. Akwai riwayoyi da suka zo, wanda wani daga ciki riwayoyin ya zo daga Wahab ibn Munabbih, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, wanda ya yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai gan shi ba, amma ya musulunta bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da ɗan uwansa Hammam ibn Munabbih, wanda ya ruwaito sahifatu Hammam ibn Munabbih, hadisan da ya ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu. To shi Wahab ibn Munabbih ya kawo kissa hadda ambaton sunan wato annabin da aka turo musu shine Hanzala. To amma baya daga cikin abinda ya ayyana a itikadi da shi, bal bai halatta ma a itikadin cewa akwai annabi mai suna Hanzala ba, tunda ba a tabbatar da wani annabi cewa annabi ne sai idan ambatonsa ya zo a cikin Alkur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma wanda sahabbai suka yi ijma'i a kansa, kamar Daniel, wanda a zamanin annabi, a zamanin Sayyidina Umar aka gano kabarinsa. Daga baya Sayyidina Umar ya ce a binne shi a cikin dare a cikin kaburbura, aka yi wajen kaburbura 12 wanda ba za a gane wanne ne yake ciki ba, don kada ya zamanto fitina. To shi wannan kamar sahabbai sun yi ijma'i akan cewa kabarin wannan annabi ne wanda yana cikin annabawan Bani Isra'il. Amma shi Hanzala, wato babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga Alkur'ani ko kuma ijma'in sahabbai da yake nuna shi annabi ne. Sai dai akwai annabi da aka aiko ma mutanen ashabun ras, wanda Allah ya ambace su a cikin wannan sura, kuma Allah ya ambace su a cikin suratu Qaf. A cikin suratu Qaf ma an ambaci wa ashabur rassi wa Thamud, kadzabat qablahum qaum Nuhin wa ashabur rassi wa Thamud wa Adun wa Fir'aun wa ikhwanu Lut wa ashabul aikati wa qaum Tubba. To waɗannan ashabur ras, kun ga wuri biyu aka ambace su a cikin Alkur'ani, amma babu tafsilin yadda kissar su take kamar yadda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai za mu yi itikadin cewa mutane ne da aka aiko da annabi a gare su, tun daga shi a suratu Qaf Allah ya ce kadzabat qaumu Nuhin Wa ashabur Rassi wa Thamud. To in aka dangana ƙaryatawa ga waɗansu mutane, ma'ana sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata annabin Allah da aka aiko musu. Waɗansu suna cewa ashabur Rassi ɗin wato mutanen Habibun Najjar ne. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. To shi wanda ya zo, waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, an ce shine mutanensa ne, shine kuma shi ba annabi ba ne, amma ya zo ya ce ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni. To saboda haka aka ce waɗansu malaman tafsiri suka tafa akan cewa mutanen shi wanda sunansa suke ce masa Habibun Najjar, Habib wato kafinta, shine mutanensa su ne ashabun rass ɗin, kuma sun rayu tsakanin Annabi Isa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce su ne ashabul ukhdud, wanda su ma sun rayu tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk waɗannan maganganu na malaman tafsiri ya nuna abin da ya sa aka samu wannan saɓanin mai yawa saboda rashin nassi, saboda rashin nassi. Saboda haka wajibi mu itikadin cewa akwai su tare da rashin sanin tafsilin su, tunda ba komai ba ne ake so kai imani da shi bit tafsil, wato tare da rairaye a hakikanin yadda abubuwa suke. Waɗansu abubuwa Allah ya ba mu kansa sani, wato ya kawo su a dunkule, sai mu imani da abin da ya zo da abin da aka kawo mana shi a dunkule. To sai a yi haƙuri, waɗannan ne suka samu dama, gobe sai mu amsa waɗannan insha Allah. To sai wannan kuma bawan Allah ne da yake neman addu'a, in mun zo tashi insha Allah, in ba manta ba za mu amsa, za mu sa shi cikin addu'o'in namu. Allah ya ba mu biyan buƙata. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhidhunaka illa huzwa, kuma idan sun ganka, wato idan suka ganka su, wato su kafirai kenan, suka ganka ya Rasulullah, in yattakhidhunaka illa huzwa, ba sa riƙonka, ba sa riƙonka face wani wanda ake abin ai masa izgili, wato abin a rinka ba'a, abin a rinka yi masa ba'a. Suna cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine wanda Allah ya aiko shi manzo. In kada la yudhilluna an alihatina, ya kusa saura kiris, wato ya kusa da ya batar da mu gabarin iyayen gijinmu, laula an sabarna alaiha, ba don mun dage mun yi haƙuri akan bautarsu ba. To Allah ya ce musu wa saufa ya'lamuna, da sannu za su sani, ba da dadewa ba za su sani, hina yarawna al'azab, a yayin da suke ganin azaba, man adallu sabila, wane ne wanda ya fi ɓacewar hanya. Kun ga wannan shi kuma faɗan abin da suke yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne idan sun gan shi ƙarara. Can zai Allah yana hikayar abin da suke faɗa a tsakaninsu a yayin da ba sa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Idan suna tsakankaninsu sai su rinka cewa To inda da gaske ne shi wannan Alƙur'anin saƙon Allah ne, ya ba a saukar, kaka ba a saukar da shi jumla ɗaya ba, ga baki ɗaya a lokaci ɗaya? Wannan tsakankaninsu ne suke faɗa. To wannan ko idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wato sai su ɗauke shi abin izgili, abin yi masa ba'a, abin wulaƙanta shi, abin da bai dace da matsayin annabci ba, abin da bai dace da matsayin annabin Allah ba. Tunda Allah idan ya aiko annabi, abin da kamar yadda ya faɗa a cikin alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka nauyaya sha'aninsa, wato suka girmama sha'aninsa, wato abin da Allah yake nufi da annabi a girmama sha'aninsa, saɓanin a ce za a tozarta shi a mayar da shi abin ba'a. To a nan Allah yana ba da kuma hikayar yanda in sun gan shi, wato suke masa ba'a, wanda wannan ya fi ciwo, yayin da za a ga mutum a gaban idansa a yi masa ba'a, a wulaƙanta shi, a tozarta shi, ba a kan wani aibi da ke tare da shi ba, a kan ya yi abin da Ubangijinsa ya ce ya yi. Duk rigimar su kenan, a kan ya isar da saƙon Ubangijinsa. Amma in ban da haka, shi abin so ne, abin girmamawa ne, abin darajtawa ne. To ba wani abu ne ya sa suke masa abin da suke masa ba na wulaƙanci, illa kawai don ya isar da saƙon Ubangijinsa. To yayin da ya zamanto shi ne dalilin da ya sa suke masa haka, don yana taimakon addini, don yana taimakon Allah, yana ƙarfafa sha'anin Allah, to shi kuma sai Allah ya ɗauki yaƙin ya ce nasa ne. Saboda haka abin da suka yi masa a ɓoye sai Allah ya musu raddi, abin da suka zo suka fuskance shi suka yi masa sai Allah ya yi raddi ga maimakon, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shagaltar da shi da ba ma kansa kariya ba, sai shi ya ɗauki nauyin ba shi kariya ɗin. To kuma wannan ita ce sunnar Allah, wala yansuranna Allah man yansuru. Lallai wallahi Allah sai ya taimaki wanda duk yake taimakonsa. Duk wanda yake taimakon Allah, Allah zai taimake shi. Idan ka tsaya ka ce kai za ka taimaki kanka, sai Allah ya ƙyale ka da kanka. Amma in ka tsaya akan taimakon addinin Allah, to Allah shine zai maka faɗa, shine zai maka yaƙi. Saboda haka kada ka tsaya kana ɓata lokaci sai ka taimaki kanka, sai an yadda da sha'aninka, sai an ga girmanka, sai an daina maka ba'a, sai an daina maka ɓatanci. Kai dai ka tsaya akan taimakon addinin Allah, ka ga abin da Allah zai yi da makiyanka. To gashi sunnar Allah yanzu da suka yi abin da suka yi, gashi har yanzu ana karantawa, ayoyi ne tutla da ake karantawa, kuma mu gani me Allah ya yi musu. To da suka faɗa bayan wato suna yin ga fassarar izgilin da suke da shi shine cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine wanda Allah ya aiko shi manzo. Wato suna ganin bai cancanta ba, kamar yadda suke cewa laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin akan wani mutum mai girma daga alƙaryatu guda biyu ba, Makka ko Ta'ifa? To wannan wai suna masa izgili bayan sun san cewa idan batun gidan izza ne, gidan ɗaukaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidan ya fito. Ya fito daga Banu Hashim, ya fito jikan Abdulmuttalib ne, kuma Abdulmuttalibi ba tare da wani mudafa'a ba shine shugaban Quraysh. Lokacin da Abraha ya zo zai ci, zai yaƙi, zai rusa Ka'aba akan giwayensa, wanda ya fita zuwa gare shi Abdulmuttalib ne, don shine shugaban Makka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam jikansa ne. Saboda haka ya gada, ya gaji girma, ya gaji shugabanci, ya gaji ɗaukaka. Amma abin da suke masa kawai saboda suna fito na fito da ayoyin Allah ne. A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wannan shine wanda Allah ya aiko manzo. Wato kamar suna cewa suna yi da Allah ne, wato Allah ka rasa wanda zaka aiko manzo sai shi, kuma suna gaya masa a idansa. To kaga irin idayar da aka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk akan me? Akan ya isar da saƙon Allah. Sannan kai waye da zaka ce ba za a bata maka ba dan kana aikin Allah? Kai waye da zaka ce ba za a bata maka ba dan kana aikin Allah?
Ga annabin Allah wanda aka ƙarfafa shi da mala'ika Jibril bai tsira daga a ɓata masa ba. Suka ci gaba da cewa in kada la yudhilluna an alihatina, wallahi haƙiƙa lallai ya kusa ya ɓatashe mu gabarin iyayen gijinmu. Wato kamar wani abin kirki ne, wai har zai ɗauke su ya raba su da iyayen gijinsu, gumakansu kenan. Laula an sabarna alaiha, da ba dan mun jajirce a kansu ba. Wato suna yi ma kansu kirari kan cewa wai sun jajirce. Asabr shine habsun nafsi ala ma yukra, ala ma yukra. Mutum ya tsare ransa akan abin da baya so. Wai ba a so mu tsaya akan bautan ne, to mu kuma mun cije, mun jajirce akan ta muke. Wai suna yi ma kansu kirari akan yin wannan. To me raddin da Allah ya musu akan wannan? Raddin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu shine tahdidi, shine narko. Wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Wato jim kaɗan, saura kaɗan za su sani, da sannu za su sani. In aka kawo saufa ya nuna kusancin lokacin. Hina yarawna al'azaba, a yayin da za su ga azaba, man adallu sabila, wani ne ya fi wani ɓacewar hanya, su ko shi? Su ko shi, wanne ne ya fi? Da sannu za su gani, wato Allah zai nuna musu. Wannan al'azab ɗin ishara ne ga azabar ranar yaƙin Badar, ita ce ake ishara gare ta, ba azabar lahira ba, tunda an kawo da saufa, wato lokacin ya kusa, tun a nan duniya Allah ya nuna musu. Shi yasa Abu Jahal, wanda shine yake faɗan wannan maganar, kamar yadda ya zo a cikin asbab, a cikin sira, shine idan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan, a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Lokacin da aka kashe shi a yaƙin Badar, Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya same shi, ibna al-Afra, su suka haɗu su biyu suka kashe shi, amma da sauran ransa ya zo ya same shi, ya zauna a kan ƙirjinsa, sannan ya zare takobinsa, ya ce, ya maƙiyin Allah, kaga alkawarin Allah? Sai ya ce, ban taɓa ganin mutumin da wato mutanensu suka, wato abin mamakin mutumin da mutanensa ne suka halaka shi. Wai yana zargin mutanensa, wai Ƙuraishi su ne suka halakar da shi. Na'am, kifaɗi. Eh, wai yana ganin, ai ba zancen kifaɗi ba ne, nadama yake. Ai nadama yake yi. Wato mutanensa su ne suka halakar da shi. Yana ganin ba su taimaka masa yadda ya kamata su taimaka masa ba, bayan ya bayar da kansa, ya bayar da rayuwarsa. To saboda haka wane ne ya tabbata cewa hanyar sabatacciya ce? Me ya samu in ba nadama ba da dana sani da zargin mutanen nasa da yake ganin shine ya ɗauki ɗamarar jagoranci a gare su? To shine wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Ya tabbata a gare su su ne batattu akan hanya. Shi yasa yayin da aka kashe su, Annabi sallallahu, aka jefa su a cikin rijiyar Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kira su ɗaya bayan ɗaya. Ya Amr bin Hisham, ya Walid ibn al-Mughira, ya Umayyah bin Khalaf, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, wanda duk aka kashe su aka jefa su a cikin wannan rijiyar. Ya ce, laqad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa, na samu abin da Ubangiji na ya min alkawari gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Ku kun samu alkawarin da Ubangijinku ya muku gaskiya ne? Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, kane musu magana bayan sun zamanto sandararru matattu? Ya ce, ma antum bi asma'a minhum walakinnahum la yastati'una al-ijaba radd. Ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, amma ba za su iya raddi ba. To amma wanda abin ya faru a gare su, ai su sun san ansa. Shi gashi yana raye, abin da Allah ya masa alkawari ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a ruguza rundunar tasu su koma baya suna arcewa a kan ɗoyewansu. Su ne al'amarin bai tabbata ba kamar yadda Allah ya faɗa, ko ya tabbata? Ya tabbata, gashi nan ya gani. Su ba za su iya ba da amsa ba, amma na baya sun sani. To shine wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. To bayan wannan, kun ga wannan ya nuna, wannan ya nuna mana cewar duk wanda ya tsaya ga taimakon addinin Allah, To Allah zai tsaya masa da bashi nasara. Kuma wannan ya nuna mana abinda gaskiyar alkawarin da Allah ya ma manzansa sallallahu alaihi wasallam, al'amarinsa shine ya tabbata. Wanda kwa suka fi bacewa a hanya, shi Abu Jahal da sauran makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da suke cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, baka jin wani abu na ɗuriyarsu. Akwai wani wanda yake za a ce akwai wata, akwai waɗansu, akwai mutane da za a ce waɗannan su ne mabiya Abu Jahal, wanda suke rubuta a tarihinsa, suke ba da, suke rayar da, suke tunawa da rayuwarsa, suke bikin irin abubuwan da ya yi. Ba wanda zai san wani abu akan Abu Jahal sai dai daga abin da waɗanda su ya yaƙi iyayensu, ya yaƙi addininsu suka sattara. Inda ba dan ba da labarin yaƙin da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma manta waye Abu Jahal, an manta, ba za a ambace shi ba sai a matsayin adawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai ya saura kenan. Amma zurriyarsa, me ya kasance, me ya rayuwarsa, me ya gina, me ya bari, menene athar ɗinsa, wa'anne waƙe yayi, babu wani abu. Ba abin da aka sani sai wannan tsinuwar, cewar Allah ya tsine masa saboda adawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azab man adallu sabila. To sannan Allah madaukakin sarki ya kuma a fuskanci wato mushrikai da yin wa'azi da kuma fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato yayi izina, ya san halin waɗanda suke kafirce masa. Ya ce, a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ka bani labari, ka bani labarin halin wanda ya riki ubangijinsa shine san ransa. Afa anta takunu alaihi wakila? To shi wannan zaka kasance makiyayi a kansa da zaka hana shi bin son zuciyarsa? Wato ka bani labarin halin wanda ya ɗauki ubangijinsa shine san ransa. A cikin nan akwai fuska biyu ta Larabci. Ittakhadha ilahahu hawahu, ya ɗauki ubangijinsa shine san ransa. Wato ma'ana abin bautarsa shine abin da yake so. Yau in ya bauta ma dutse fari, gobe in ya ga ja sai ya ce wannan jan ya fi kyau, sai ya jefar da farin ya koma bautar jan, kuma ya sanya soyayyarsa akan wannan gunkin da yake bauta ma, wanda ya zaɓe shi ne akan bauta bisa abin da ransa yake so. Yana ganin wani yana da kyau a bauta masa, sai ya bauta masa. Kamar yadda kuke ganin mushrikai 'yan Indiya, wanda hatta al'auran mace ma sun bauta mata. Abinda duk suka so sai su mayar da shi abin bauta. To wanda yake haka, ta ya za ka zamanto makiyayi a kansa? Tunda abinda ransa yake so shi, abinda ransa ya zayyana masa ya zamanto abin bauta, shi yake bauta ma, ba cancantar bauta din ba. Domin al'ilahu, ma'anar al'ilahu shine al-ma'budu bi haqq, wanda ake bautawa da cancanta, cewa ya cancanci a bauta masa. To su ba cancanta ce ta sa ya bauta masa ba, san rai da zayyanawar zuciya. To wanda ya ɗauki wannan ya zamanto shine hanyarsa, to shine kamar wanda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara, yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai daga cikin mutane da suke riƙan kinnai, wato tsara ga Allah, da suke son su kamar yadda muminai suke son Allah. Wato sun mayar da ababen bautar, sun mayar da wato gumaka su ne abin da suke so, suka sanya soyayya su ta bauta a kansu. Wannan fassara ɗaya kenan. Fassara ta biyu kuma shine a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Al-maf'ulu thani sai ya zamanto shine hawahu, sai ya zamanto shine al-maf'ulul awwal. Baka ga wanda ya riki san ransa shine ubangijinsa ba, abin bautarsa? Wato ya ɗauki son zuciyarsa, abin da yake so shine ubangijinsa, shine ubangijinsa. Wato yana yadda muminai suka ɗauki Allah shine ubangijinsu, suke musu da'a, to shi kuma abin da yake so shine ubangijinsa da yake maɗa'a. Abin da duk yake so, to wannan shine abin da zai yi. Ba shi da wani abu da zai hana shi In ba san ransa ba, san ransa shine abin bautarsa. An fahimci bambanci tsakanin biyu? Wato ba wai gunki yake bauta ma ba, gunkin ainihin nasa gunkin shine son zuciyarsa, son zuciyarsa shine gunkin. Yau da za a zo masa da dukkan abu a ce kada ya yi, in ya saba ma son ransa sai ya yi. Da za a zo masa da abu a ce ya yi, idan ransa baya so ba zai yi ba, saboda son ransa shine ubangijinsa, shine yake biyayya a gare shi. To wanda son ransa ya zamanto shine ubangijinsa, ta yaya za a yi ka zamanto makiyayi a kansa, ka hana shi wato ka hana shi bautar son ran nasa? Domin wanda duk ya zamanto cewa son ransa yake bauta ma, to ba yadda za ka yi da shi, ba yadda za ka yi da shi, domin hankali ba zai yi aiki ba. Dama hankali, me yasa aka kirawo hankali hankali? Larabawa sun kira hankali al'aql daga al'iqal, wato da baibayi da ake yi ma dabba. To hankali shine yake ma son zuciya da baibayi. Abinda zuciya take so, hankali shine zai ce wannan babu alheri, kada ka yi. Abinda zuciya ba ta so, hankali sai ya ce wannan shine alheri, ki je ki. Shi yasa aka kira hankali al'aql. To wanda ya zamanto hankalinsa, wanda ya zamanto son zuciyarsa ba shi da linzami, ba abin da zai ma son zuciyarsa linzami, ai kaga sai inda ya fada. To baka da iko a kansa, domin hankalinsa ma wato ba zai iya hana shi a bautar wannan ubangijin na ƙarya ba. Domin wannan shine abin da aka fi kowa bauta a bayan ƙasa, son rai. Ba abin da ake bauta ma a bayan ƙasa irin son rai. Saboda mutum bisa son rai ne dukkan abin da kaga an yi na saɓan Allah, bisa an yi biyayya ga son rai, saɓanin hukuncin hankali, saɓanin hukuncin shari'a. To sai Allah ya ce, am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun. Bari wato bari ko kana tsammanin wato yawa yawansu suna sauraro ne, aw ya'qilun, ko suna hankalta, suna sauraron abin da kake gaya musu na karatun Alkur'ani, aw ya'qilun, ko suna hankalta. Inhum illa kal an'ami, su fa ba su kasance ba face dabbobi, bal hum adallu sabila, bal su sun fi bacewar hanya daga dabbobi. Wato wanda duk su kafirai su ne waɗanda suka ɗauki ubangijinsu ya zamanto son ransu. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin mama, kana tsammani cewa suna ji ne ko ko suna hankalta? Ma'ana ba sa jin Alkur'ani, domin ko ka karanta musu ba sauraro suke ba. Ishara ga cewa in dai mutum zai ji Alkur'ani ji na fahimta, to Alkur'ani zai kai shi zuwa ga shari'a, ba zai bauta Masar ransa ba. Saboda ɗabi'ar Alkur'ani ne, yana wato ƙarfin hujjar da ke cikin Alkur'ani za ta iya sanya dutse ya yi motsi. Walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta. Da sahabbai suke cewa ina ma dai Alkur'ani ya wato ya sanya duwatsu su rinka tafiya, ko a tsatsaga ƙasa saboda shi, ko kuma matattu a yi musu zance, ya zamanto an karanta musu Alkur'ani sun tashi suna shaida cewa Alkur'ani gaskiya ne. Wato mu'minai suke cewa ina ma da haka zai faru. To wannan abin da suke faɗa, Allah ya ce bal lillahi al'amru jami'a, al'amarin duk na Allah ne, Allah zai iya yin wannan. Wato Qur'ani yana da ƙarfin da zai iya zamantowa haka a cikin hujja. To amma ga wanda suka saurare shi sauraron fahimta, to shine Allah ya kore musu wannan sauraron. Wato ba sa ji, ba sa sauraron Alkur'ani, kuma ba sa hankalta, ba sa yin hankali, wato ba sa amfani da kwakwalwarsu. Wannan ya nuna hanyoyin shari'a kenan guda biyu, wato addalalatu sam'iyya wa dalalatu aqliyya. Abinda wato Allah ya saukar a harsunan manzanni, wanda shine za a faɗa ka ji, ka saurara, kai aiki da shi, wanda wahayi shine kaɗai zai iya kawo maka. Ko kuma addalalatul aqliya, dalilai na hankali wanda za ka yi izina da su, wanda suna da yawa ayoyi a cikin halitta. Waɗansu ayoyin na halitta ne, waɗansu ayoyin na tasarrufin Allah ne. Kamar yadda ya sanya ma annabawa ayoyi wanda ko da baka ji karatunsu ba, idan ka gansu, in kai hankali ka auna da hankalinka, za ka san cewar Wato waɗannan masu gaskiya ne. Kamar Abdullahi bin Salam, tun kafin ya ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa Madina, da ya zo ya zauna a gabansa, yana ganinsa ya ce, "Fuskarka ba fuskar makaryaci ba ce." Saboda ayoyin da Allah ya sanya ma annabawa, ga mai hankali yana ganin su zai gaskata. Kuma kun ga wannan abubuwa guda biyu su ne dalilin halakar rashinsu, shi ne dalilin da ya kai 'yan wuta cikin wuta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Mulk: wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir, ma kunna min ashabis sa'ir, fi ne ko ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Suka ce da mun kasance muna sauraro ko kuma muna hankalta, ba za mu kasance da ba mu kasance a cikin ashabu yan wutar sa'ir ba. To kun ga wannan abin da Allah ya kore musu shine sanadiyar zaman su cikin wuta. Duk wanda ya shiga wuta saboda ya ƙi ya ji Alkur'ani ne, kuma ya ƙi ya amfani da hankalinsa da basirar da Allah ya bashi. Amma inda zai saurari Alkur'ani sauraro na fahimta, ba zai shiga wuta ba. Da zai yi amfani da hankalinsa da kwakwalwarsa da basirarsa. Amfani da kwakwalwarka ba shine ka ce kwakwalwarka ta gano ba Allah ba, wannan ba ƙwaƙwalwa ba ce, shaidan ne. Ba ƙwaƙwalwa ba za ta nuna maka ba Allah ba, don sanin Allah larura ne. Duk kwakwalwar da ta nuna maka babu Allah, shaidan ne yake maka wahayi kake karantawa. Amma ƙwaƙwalwa abin da za ta nuna maka shine Allah wajibul wujud, dole akwai Allah. Abin da ƙwaƙwalwa za ta nuna maka kenan. Kuma ƙwaƙwalwa za ta nuna maka mustahili, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce babu Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu misali da Sheikh Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alaihi yake kawowa, ya ce mutum ne yana cikin ya sha wahalar tafiya, ya shiga cikin tsananin yunwa da kishi da gajiya, sai ya samu bishiya, sai ya kwanta, sai ya bacci. Yana farkawa sai ya gan shi a cikin wani lambu, ga kayan abinci iri-iri, ga ruwan sanyi, ga masu hidima duk a kewaye da shi, duk abin da yake buƙata duk suna nan. Bayan da ya san ga halin da yake ciki. Yanzu idan ya farka yana ganin wannan, farkon da abin da zai yi, tunanin da zai yi shine, waye kawo min wannan? Waye ya kawo min wannan? Amma ba zai ce ai wannan ai dole wato kintata akai, kacici kacici ce ta sa wannan abin ya faru. Zai fara tunani, wane ne wannan wanda ya kawo wannan? Kai, wannan Allah shi masa albarka, wannan Allah san barka. Haka zai ta tunani. Wannan shi ne ɗabi'a ɗan adam, fitra kenan, asalin halitta. To haka fa kake, haka fa kake. Kamar yadda mai risala yake cewa wa abrazahu ila rifqihi, Allah ya fitar da ɗan adam ya zuwa ga tausasawarsa. Duk abin da yake so ya zo ya samu, Allah ya masa. Sannan ya ce babu Allah, ina hankali ba zai hukunta da haka ba. To shine sai Allah ya ce inhum illa kal an'am, su fa ba su zamanto ba face kamar dabbobi. Ya aka yi suka zamanto kamar dabbobi? Sai ce kai, balhum adallu sabila, bar ma ba kamar dabbobi ba ne, sun fi dabbobi bacewar hanya, wato gara dabba da su. Saboda mai gara dabba da su? Su fa mutane, su kafirai, Allah ya ba su hankali, dabbobi ko Allah bai ba su hankali ba, amma ba su yi abin da zai amfane su ba. Dabbobi suna neman abin da zai amfane su don za su rinka tafiya su ga waje da yake da ciyawa mai kyau su ci, kuma suna gudu daga abin da zai cutar da su. Idan suka ga waje, suka ga ana zamewa, sai su kauce, ba za su bi wannan hanyar ba, sun san zai cuce su. Su ko wannan abin da ya fi komai amfani a gare su shine sakamako, ba su neme shi ba. Abin da ya fi komai cutarwa a gare su shine azaba, wato ba su guje ta ba. To ba gara dabba ba? Dabba tana zuwa ta nemi abin da zai amfane ta, ta guji abin da zai cuce ta. Su ka abin da ya fi komai amfani a gare su ba su neme shi ba, suka ce ma babu shi. Bal kanu la yarjuna nushura, ba sa ƙaunar tashin alkiyama. Sannan fuska ta uku, dabba suna jin wanda yake musu tsawa, musamman makiyayinsu, har sauti yake da shi iri-iri. Muna gani dai yadda makiyaya suke da wani irin sauti na kwafa da sukan yi. Sun san abin da za su gaya ma dabba ta sauri, sun san abin da za su gaya ma dabba ta tsaya, sun san abin da za su gaya ma dabba ta kauce. Saboda haka suna sauraron makiyayinsu.
Su ka waɗannan mai shiryar da su, murshidinsu, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun ki sauraron sa. Ba gara dabba ba? Dabba tana sauraron mai kiwonta, amma su ba sa sauraron murshidinsu, murshidi kuma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba gara dabba da su ba? To waɗannan duk sun nuna kamar yadda Allah ya faɗa, balhum adallu sabila, wato su ne suka bi ɓacewar hanya bisa dabbobi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi, wato ya bayyana a matsayin annabci da matsayin Alƙur'ani, ya kuma bayyana sunnarsa dangane da manzanni da suka gabata da yanda aƙibar waɗanda suka ƙaryata su ya kasance, domin gargaɗi da wa'azi da kuma tsoratarwa ga wanda suke ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma ya yi raddi ga maƙiyansa, ya kwantar masa da hankali, ya yi masa rarrashi, ya ɗauki nauyin wato a bayar da raddi ga waɗanda suke sukansa. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zo yana yin zance da hankalin 'yan adam, ya nuna musu ayoyinsa, domin wannan ya iya zama hanya da imani zai shiga cikinsu. Domin shi Alkur'ani usulubinsa daban-daban ne. Wani lokaci usulubin wato izina da abin da ya gabata, kai tunani, buga misali kamar wannan, kai ma idan kai abin da ya same su, kai ma zai same ka. Wani lokaci uslubin ban tsoro, wato narko da magana wadda take mai gwaɓi, wadda za ta daki zuciya. Wani lokaci kuma sai a yi zance da hankalin mutum, a janyo hankalinka kai zurfin tunani don ka gano abin da a bayyane yake, amma wani abu ya maka shamaki, to a cire maka wannan shamakin, ko haske ya ɗarsu a cikin zuciyarka ka gane. To shine Allah ya kawo dalilan tauhidi a cikin waɗannan ayoyi. Na'am.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce, alam tara ila rabbik, shin baka ga irin aikin Ubangijinka ba? Kaifa madda dhilla, yanda ya shimfiɗa inuwa. Walau sha'a laja'alahu sakina, da ya so sai ya sanya inuwa ta zamanto tabbatatta ba ta motsi. Thumma ja'alna shamsa alaihi dalila, sannan muka sanya rana ta zamanto ita ce dalili akan ita inuwar, akan tafiyarta, akan shimfiɗawarta da kuma wato tawayewarta. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, sannan muka tawaye ta ya zuwa gare mu tawayewa wadda take da kaɗan da kaɗan. Wannan aya ta farko kenan, alam tara ila rabbika, shin baka gani ba ya zuwa ga aikin Ubangijinka? To wannan dalilai ne na tabbatar da kaɗaituwar Allah da kuma rububiyar Allah daga abubuwan da Allah ya sanya a cikin halitta.
Daga ciki sai Allah ya fara da ambaton inuwa, wanda wannan ya fi isa matuƙa bisa misalin da ya zo a cikin Attaura na duhu. Dalilin da aka yi amfani da shi na duhu, wato akwai duhu, sai Allah, sai Ubangiji ya ce a samu haske, sai aka samu haske. To misalin Alkur'ani shi sai ya zo da misalin inuwa, saboda inuwa na daga cikin ayoyin Allah wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta domin ta zamanto abin izina. Yanda Allah ya sanya inuwa da dalilinta shine rana. Dukkan wani jiki wanda yake kakkaura, wanda yake hana haske ya ratsa shi, to sai ya yi inuwa. Baka isa ka hana shi ya inuwa ba. Saboda haka ɗaya daga cikin ayar Allah ya sanya ka dole sai ka yi inuwa, dolen ka sai ka yi inuwa, kuma inuwan nan ƙasa take faɗuwa, dole sai ta yi ƙasa. Komai ɗaukakarka sai ka zamanto inuwarka tana ƙasa, baka isa ka ce inuwarka ba za ta yi ƙasa ba. Shi yasa Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum. Dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa suna sujada ga Allah bisa biyayya ko bisa tilas da inuwoyinsu. Dole inuwarka tana ƙasa, ko ka so ko ka ƙi. Haka Allah ya tsara optics ɗinsa. Ko baka isa ka warware ilimin optics, shi ma kake zuwa kana karantawa, har kake zamantawa optician, kana gani kana karanta abin da Allah ya tsara. Kuma ya sanya inuwan nan, wato yanda take ba za ka taɓa ganin yanda take tsawo ba, a yanda take gajarta ba. In kuma yamma ta yanda take karuwa ba za ka taɓa gani ba, amma kuma kana gani tana karuwa. Kamar yadda girman yaro yake, yaro ba za ka taɓa ganin yadda yake ƙara tsawo ba, sai dai in ka daɗe ba ka gan shi ba sai ka zo ka gan shi ka ce, a kaga yaro ya girma. Amma yayin da ake jansa za ka iya gani? Ba za ka taɓa gani ba. Sai dai idan an je za a yi masa allurar rigakafi, sai a sanya masa wannan abin a ga tsawonsa ya ƙara tsawo, lokacin za a gane ya ƙara tsawo. Amma yayin da yake ƙarewa ba ka taɓa gani ba. To haka inuwa take. To wannan bai isa ya sanya ka gaskata Allah ba, cewa Allah shine alƙayyum, yana aiki, kai baka san ma yana yi ba. Yana yi ɗin kuma gashi dalili ne, tunda ba kai ne kake yi ba. An ce akwai ma'aikatar ƙara, ma'aikatar kawo inuwa da tsara tsawonta da rage tsawonta. Akwai wata ministry ko wata hai'a ko wata Umamul Muttahida da take yin wannan? Babu. Allah ne yake yin abinsa, haka yake yin sa. Kana gani yadda za ta fito daban da yadda take za ta kai a zuwa lokacin da har za ta zamanto mafi kaskancinta, mafi karancinta, yayin da rana ta zamanto a can sama. Ya ce kuma muka sanya rana ta zamanto ita ce dalili a kansa. Hasken rana shine yake sanya tilas sai an yi inuwa. Sannan kuma haka ya rinka tawaye ta, yana tawaye ta, yana damƙe ta a hankali, da kaɗan da kaɗan, da kaɗan da kaɗan, haka za ka gani. To wannan ishara ne ga yadda za a yi lissafin lokaci. Shi yasa musulmi suka zamanto su ne farkon wanda suka yi agogo, su ne farkon wanda suka yi agogo. Da musulmi suka yi agogon ruwa, suka ba ma sarkin Faransa Charlemagne, da suka tura masa kyautar agogo na ruwa, da ya gani, yana gani suka ce, sai ya ce, kai, shaidan ne a cikin nan yake magana. Kaji ɗan ƙauye, wai sai ya ce shaidan ne a ciki yake magana, saboda lokacin da suna cikin duhun kai ba su sani ba. Musulmi su ne wayayyu. Saboda haka mu ne yanzu muka zaɓi rashin wayewa, muka ƙi karɓan ilimi, amma musulmi su suka karɓi wannan ilimin suka ba ma Europe. Su ne cigababbu, su ake gani waɗanda suka san, suka waye, suka yi karatu, suka yi rubuce-rubuce. Amma yanzu muka zo muka ɗauka muka mayar da kanmu mu ne ƙauyawan. Saboda me? Saboda mun bar abin da addininmu ya shimfiɗa mana, addinin neman ilimi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila libasan. Akwai abubuwa da dama da suke da alaka da sha'anin inuwa, wanda wato na ayoyi da Allah ya sanya, kuma shi yasa Allah ya fara ambatanta a nan wajen. Amma mafi girma daga ciki shine tabbatar da qayyumiyar Allah, cewa shine alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, baya bacci baya gengedi, yana tsaye da dukkan halittarsa, duk wani abu da yake faruwa yana tsaye a kansa.
Da shi ne yake gudanar da mafi kaskanci da mafi girma. Mafi kaskanci wanda kana gani kullum ɗanka, kana gani yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, baka san yadda yake ƙaruwa ba. Da kuma wannan abin da yake yi ma sauran halittun nasa, da tafiyar rana da tafiyar wata, duk haka za ka ga ba za ka taɓa ɗagawa ka gan shi yana gudu yana tafiya ba. Amma sai dai kawai idan an jima in ka ɗaga kai sai ka ga ya bar inda da yake. To haka zalika yake a wajen inuwa. Kuma a cikin wannan akwai ishara da cewa da ba dan rana ba, da ba a sami inuwa ba. To sannan Allah ya ce, wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasa. Shi Allah shine wanda ya sanya muku dare ya zamanto tufafi wanda yake zai rufe ku, wato ka ya lulluɓe ku, ku samu nutsuwa. Wan nauma subata, kuma ya sanya bacci hutu ga jiki. Shine yadda jiki zai huta, babu inda ƙwaƙwalwa za ta huta irin idan mutum ya samu bacci. Waja'ala nahara nushura, kuma ya sanya wuni, wato lokaci sa'o'in rana shine lokacin watsuwa, lokacin watsuwar mutane domin neman abinci. Yanzu idan mutum ya ce shi so yake yi al'amarin rayuwa ya zamanto awa 24 da daddare, yadda ake fita ake yin harka da daddare, da rana, da daddare ma sai an yi, a yi doka. Kai isa kai wannan? Ba za ka iya ba. A ne samu waɗansu dai su ce za su, amma dole wannan nutsuwar ka yi, ka ji tsit, an yi tsit a cikin dare, sai Allah shi ne kaɗai zai iya kawo wannan. Babu wani wanda zai iya kawo dare in ba shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fi. Ku bani labari da Allah ya sanya muku wuni ya zamanto shine wato ɗorarre, baya yankewa, rana ce kawai ila yawmil qiyama. Wani ubangiji ne ba Allah ba da zai kawo muku dare da za ku samu nutsuwa? Kowa ya koma gida, a ƙyale ni, a ƙyale mutum, babu wanda zai zo ya maka sallama, babu wanda zai maka hayaniya, ba wanda zaka je na kal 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 kal, ka ji kowa ya yi shiru. Waye zai iya kawo wannan? Sai Allah. Kuma inda Allah ya sanya dare ne ga baki ɗaya kowa yana cikin nutsuwa sai bacci, waye zai kawo muku rana wanda zai sa nishaɗi kowa ya fita a ce ai harka? Yanzu in ka zo ka ce da daddare kowa ya fito a zo ai harka, waye zai saurare ka? Dole mutum zaman sa zai yi a gida. To sannan kuma ya sanya bacci ya zamanto hutu. Ya ce wa huwa allazi arsala riyaha, kuma shine wanda ya aiko da iskoki, wato iska daban-daban, yadda take bugawa, kowace da irin abin da take zuwa da shi. Nushuran, bushran, wato mai faranta rai, mai kawo farin ciki. Daga kaji iska ta kada, ka ce wannan iskar in Allah yadda za a yi ruwa, bishara ce. Tun kafin ruwa ya sauko sai an yi shimfiɗa don a sanya mutane su ji su farin ciki da saukar rahamar Allah. Shi kansa wannan a sanya maka wannan farin cikin wani dalili ne na rahamar Allah ga bani Adam. A wata ƙira'ar nushuran, wato ya sanya iskar wadda take mai tarwatsa, wato mai ɗaiɗaitawa ce, wato mai ɗaiɗaita girgije, wato ta baza shi yanda zai je ya haɗe da juna har ya kai lokacin da za a zo a yi ruwa ɗin. Baina yadai rahmatihi, wato a gaban rahamarsa, shine rahamar, shine ruwan sama. Allah ya ambaci ruwan sama da cewa shine rahamar Allah, saboda abin da yake faruwa da saukar ruwa na saukar rahamarsa. Shi yasa ake kiransa kuma al-ghaith, wato ɗauki na Allah, ɗaukin Allah. Saboda abin da Allah, idan aka samu ruwan sama, abubuwan da suke sauka na rahama Allah suna da yawa. Sai ƙasa ta rayu bayan mutuwarta, ƙasa ta rayu bayan mutuwarta, musamman a cikin sahara mutum yake ganin irin wannan. Allah ka saukar mana da rahamarka. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kuma muka saukar da ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa daga sama. Babu abin da yake isa matuƙa wajen tsarkakewa irin ruwa. Haka kuma shi Allah ya yi ruwa mai tsahura, mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Babu abin da zai tsarkake, zai tsarki ya tsarkakewa irin ruwa. Haka Allah ya yi shi, ba acid ba, ba alcohol ba, ba zuma ba, ba turare ba, babu abin da yake tsarkakewa irin ruwa. Kaga ai alcohol yana kashe ƙwayoyin cuta, yana kashe ƙwayoyin cuta, amma bai isa matuƙa kamar ruwa ba. Akwai inda dole sai ruwa ɗin. Yanzu za ka je ka yi wanka da alcohol?
Sai ya ƙona maka jiki. Ko sanitizer, ai an san sanitizer ɗin da ake ta yayinsa lokacin COVID. To ka je ka yi wanka da bokitin sanitizer mana. To babu abin da yake mai tsarki mai tsarkakewa irin ruwa. Wannan kuma yana daga cikin ayar da malamai suke kafa hujja da ita da cewar abin da ya ayyana wajen ɗahara ta alwala ko ta wanka ko ta gusar da najasa shine ruwa, tunda Allah ya kira shi tahura. Linuhyiya bihi baldatan maita, domin mu rayar da ƙasa wadda take matatta da shi ruwan. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, kuma mu shayar da wannan ruwan da muka saukar ga abin da muka halitta na daga wato dabbobi, su ne wato dabbobin gida na ni'ima, raƙuma da awaki da shanu ga mutanen da suke badiya. Wa anasiya kathira, da kuma mutane masu yawa, mutane daban-daban waɗanda suke rayuwa, sawa'un bararo ne ko mazauna gari, da wannan ruwan Allah yake shayar da su. Kuma wannan ruwan da Allah ya shayar daga sama shine waninsa zai bi ya samu hanya ya je har ƙarƙashin ƙasa, sannan a zo ana haƙa borehole ana samun ruwa da za a sha. Allah ya saka ma Alhaji Jamu Babba ɗan Agundi da alkhairi, cikin kwana ɗaya ya haƙa mana borehole saboda a samu buƙatar ruwa a cikin wannan wata na Ramadan ga wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya shayar da shi daga alkautar. Walaqad sarrafnahu bainahum, Allah ya ce hakika mun jujjuya wannan ruwa wato a tsakankaninsu, wato a garuruwa daban-daban da kuma lokuta daban-daban da kuma a cikin ƙoramu da wuraren amfani daban-daban. Allah ya jujjuya wannan ruwan. Wato ma'ana duk ƙoƙarin da kuke da ake sarrafa ruwa, ko a yi dam, ko a yi magudanar ruwa, ko a yi haƙa a zaƙulo shi daga cikin rijiya, ko a je a samo inda yake, wato inda yake da idaniyarsa take fitowa, a yi irin ruwan da ake sayarwa ɗinnan na kwalba, ruwa mai daɗi. Ni ban ce ba, kar ku ce na yi kiran kasuwa gare su. In duk wannan da kuke yi, Allah ya ce shi ne yake yi, don shi ya kimsa muku basirar yi ɗin. Liyadhakkaru, domin su wa'astu, wato su tuna ni'imar Allah. Duk wannan abin Allah ya yi ne domin wa'astuwa. Fa aba aktharun nasi illa kufura, amma mafiya yawan mutane sun ƙi face wato musu da ayoyin Allah, face butulcewa ayoyin Allah. Ka duba ka ga irin ni'imomin da ɗan adam yake zaune a ciki. Duk abin da kake buƙata Allah ya yi maka. Kuma Allah hatta abin da ma kake tsammanin kai ne kai, Allah ya ce shi ne ya yi maka, domin shi ya baka basirar yi. Amma mafiya yawan mutane musu suke yi da ni'imomin Allah, suna wato butulce ma ni'imar Allah, wanda shine dalilin kafirci. Allah ya kiyashe mu. Allah ka sanya mu masu godiya ga ni'imarka, masu imani, masu kuma jaddada imaninsu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwa da suke, wani ɗan uwa da ya rubuto yana cikin halin bashi, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye masa basussukansa. Muna roƙon Allah ya amsa addu'arsa, Allah ya yaye masa basussukan da suke kansa, Allah kuma ya sanya masa hanyar biya. Akwai wata baiwar Allah da ta kamu da cutar COVID, kuma dama tana da lalurar ciwon sukari. Muna roƙon Allah ya bata lafiya, Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya gaggauta mata waraka, Allah ya yaye mata wannan cuta. Akwai ɗan uwanmu wanda shi ma muke tai masa addu'a, yana fama da ciwo da Allah ne kaɗai ya san abin da ya same shi. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Dukkan sauran 'yan uwa waɗanda suke da lalurar rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai mahaifiyar tsohon gwamnan Jigawa, Alhaji Ali Sa'adu, ba ta da lafiya, ita ma za a fitar da ita waje. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta dacewa da waraka, Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya buɗa mana ƙofofin falalarsa. Muna roƙon Allah ya saukan mana da ruwa, Allah ya yaye mana wannan tsananin zafi, Allah ya shayar da mu daga ruwan sama ya arhamar rahimin, ruwa wanda yake mai albarka. Allah ya ba mu damuna, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka saukar da rahamarka gare mu, Allah ka saukar da rahamarka gare mu, Allah ka saukar da ɗaukinka gare mu ya arhamar rahimin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.